Ba yarda ko amincewar kowa nake buƙata ba. Babban burina shine in cika alkawarin da na ɗauka.
Burinka Alhaji kawai magana cika alkawari?
In dai ni na haifi Murjanatu, yau ƙarfe 11 zan ɗaura mata aure da Jamilu.
In dai ni na haifi Murjanatu za a ɗaura mata aure na yadda, amma wallahi ba da Jamilu ba, ko zan yi yawo tsirara.
Ga fili ga mai doki.
Zan kuma yi sukuwa ta hadda zamiya.
Allura da zare.
Wallahi da in zaman aure da Jamilu garan ƙara rayuwata a karuwanci.
Kada ki je ki aikata abin da Allah zai fushi da ke. Ya kamata ki sani cewa ya ba ita take zabawa kanta mijin da za ta zauna da shi.
Tun bullowar alfijir shi da ita suke ta masifa. To amma sun daɗe suna soyayya, ƙanwa da wa tana ta biyayya.
Idan Allah ya yi akwai rabuwa tsakanina da ke, za mu mallake junanmu komai daren daɗewa.
Ban ƙi ma a daren ranar da aka ɗaura aure na da kai Allah ya ɗauki raina.
Sun fi son a daina hamayya.
Dunan da yake gani a ƙarƙashin gwaggwamaki.
Wannan aure da za a ɗaura shi yau, a ɗauke ɗaurin auren nan ya dawo kan Halifa.
Ai bakin alƙalami ya riga ya bushe.
Na ƙauye ya sani bare alƙarya. Allura da zare.
Ko me kike so a waje na ki faɗa zan aiwatar, amma ban da wannan gobe.
To me yasa ake jayayya?
Da mahaifiyarka ni ko in tsine maka da kuma duniya ta zage ka, fa wanne ka fi so?
Kai yaya, wallahi ƙara ka ɗau duniya ta zage ka.
Mata miji uwa ana ta ƙiyayya.
Yau ne fa za a ɗaura aure na ƙarfe 11 na safe.
Shin me yasa abin yayo kamari su da baka bakanar ban haushi? Allura da zare.
Ko ya hau ma sai ya faɗo.
Shiryawa Imrana Ibrahim Dio, ɗaukar nauyi Jamilu Umar, labari Abubakar A. Abubakar.
Kowane ango yana alfahari da daren tarewarsa da matarsa. Amma ni ina mai baƙin ciki a daren tarewa ta da ke a yau. Ni Ibrahim Khalifa, a matsayina namijin da ya aure ki yau, kuma kika tare a ɗaki na yau, na sake ki a yau saki uku. Ba abin da za ki faɗa.
Tsara labari Ibrahim Bala, sannan kuma ya bada umarni.
See me see trouble, oh, hey. See me see trouble, oh. Now who order the thing we table, oh. Now everybody they see double, oh, hey. Baby go go below. See yeah, the DJ they go go below. Now party we dey no big go below. Oh yeah, start to the wiggle and wobble, oh, hey. Whether not don't be.
Ashe kai munafikin Allah ta'ala ne kai, baka jin kunya ne?
To yau na tabbatar da kai ungulmin dan bakin ciki ne kai kuma dan bakin gida.
Rashin ji.
Ɗan matan unguwan nan nake so ki bi yan kwanya mu ki dan tattara mun su, kin gane, kar ki haɗa mun da kwailaye.
Ai mata ko nawa kake so yanzu zan zaga layin nan, layin su Aisha, layin can, duk sai na tattaro maka su. Yadda ake maganan ka a guje za su zo wallahi.
In dai kana son ka shiga rigima a rayuwa to ka je ka kula kwaila.
Ina da ƴan mata kala kala da za ƙaru.
Ai matsala ta bata wuce kuɗi ba, ka san ni. Saboda bana wasa ni da wanka, ina son wanka a rayuwata. In dai da abin da zan yi to ni ba ni da matsala.
To ai Jamsi barin gaya miki, in dai magana kuɗi ce kin zo gidansu so nake sai na dan fitar da ke awai.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Uwa uwa ce, ita ce malamar farko, ita ke haskaka wa 'ya'yanta hasken rayuwa ko ta jefa su duhun dundum a cikin fim ɗin Rashin Ji.
Bai kamata a ce ke da ɗanki kaɗai a cikin irin wannan gida kuna zaune ba. Yaron nan taɓararsa sai ta yawa. Shi sa na ga yafi dacewa a ce an samu namiji mai hankali aƙili wanda zai kula da tarbiyyar yaron nan, ya kula da tarbiyyar kike kanki. Shi sa nake ganin ya dace cewar a yi min izini in ba da sadaki na sai in shiga daga ciki ko?
To bari ka ji in gaya maka, da in bi ka gara in bi iyayena saboda in gama da duniya lafiya.
Ta a hankali dai kar ka shaƙi.
Na shaƙe ma na san cewar ƙauna ce ta shaƙe.
Babu inda za ka tafi sai ka bani kuɗi na.
Ta shirya wa rayuwarsa da girgire, ta ɗora masa gamman wahala, gashi can akan keken ɓera.
Da ka gama fitar da kulli da ka je gun mahaifiyata kana santa, baba ta sa'ar auren ka ce?
Kai goyon mace ne kai, shi yasa baka da mutunci baka da kunya.
Kai da aka yaye ka a hannun dan Daudu.
Shirin kamfanin Sunshine Movies.
Wannan bawan Allah shi yayi wa kanwata kabari ga ta nan.
Ba ita ke ga.
To fa rayuwarsa barazana ce ga bil'adama.
Duk wanda ya taba ka taba shi.
Rayuwar tofi rashin albarka.
Bakin buɗa da ko namiji ko mace ko wallahi. A shirye fa nake da ka ganni nan.
Ni fa ko akan kuɗi ne fa ban da mutunci.
Kin janyo wa kanki gurin takadari wanda bana jin magana ba a gaya min in ji sai duniya ta sanar da ni.
Wanda ya shirya shirin Musa Mai Sana'a, wanda ya bada umarni Hamisu Yusuf Ayagi.
Kai.
Kana nema ka zama annoba a unguwa ko? Kana nema ka hargitsa muna murna mun rabu da wata matsalar. Kuna nema ku taso da wasu 'yan ƙananan matsaloli ko?
Ranka ya daɗe, ba martani zan muku ba, abin sai yi min yawa. Ga shan sholisho, ga talauci, ga makanta, ga kuturta, ranka ya daɗe. Abin ya yi min yawa.
Rashin ji.
Na san me isa kike tsoro. Inda muka je da ke akwai 'yan sa ido na sa ido sana'ar banza.
Ashe ka gane.
Rashin ji. Ku nemi naku ku sha kallo.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu.
Ya wasu ya gidan?
Lafiya ƙalau.
Ana zaune ana kallo. Ni fa yau ina tafi da albishir.
To.
Ga takardar ofa ta aiki.
Alhamdulillah.
Ha, masha Allah.
Alhamdulillah, wanda muka daɗe muna mafarki.
Wallahi. Ya dai, Jamila?
Police Kamal.
Eh mana. Ni wani al'amarin yana bani mamaki. Ya za in buɗe baki in gaya miki labarin abin alheri a gare ni, amma ya zama kamar abin bakin ciki a gurinki. Na kasa gane kan wannan abin, ki min bayani, shin menene wai? Me ya faru?
Kamal, da na san wannan ranar za ta riske ni a zamana da kai a rayuwa. To da na yi addu'ar mutuwata kafin haɗuwata da kai a rayuwa, Kamal.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bai yi nadama aurenka ba ko kaɗan, Kamal. Saboda ƙauna, kula da kuma kyautatawa a tsakaninmu. Sai dai na yi nadamar takardar da ka kamun a matsayin aikinka.
Hello? Hello, sir. Ga nan zo.
Hajiya Maryam. Ya hanya?
Lafiya kalau. Ya gari, ya kwana biyu. Ina wannan yarinyar ne ban ganta ba?
Wallahi lafiya. Tana ciki tana ɗan kai kin san abubuwan ya kusa.
A haka ne. Na bikin?
A ba Hajiya. Ina ta jiran ki, ina ta jiran ki, baki ga miss calls ina ba ne a cikin wayanki?
To yanzu me ake ciki? Kun yi bincike akan yaron nan? Halayyar shi da kuma sana'ar da yake.
Kin san bincike ma a musulunci ya halatta idan mutum zai yi aure. Daidai gwargwado mun yi iya bakin ƙoƙarinmu mun yi bincike a kai. Ma'aikacin gwamnati ne, kaki yake sawa. To kin ga ai kuma ba wani magana ko?
Wani irin kaki?
Ɗan sanda ne.
Ɗan sanda!
Ɗan sanda fa kika ce mun. Wani irin ɗan sanda kuma ba daɗin ci? Da ɗan sanda, da soja, da kwastam ko wani duk wani mai saka kaki ba na ƙaunar shi. Ba ma haɗa hanya ɗaya da su kuma ba na son wata mu'amala ta sake haɗa ni da su.
Me suka miki?
Wato tun da aka yi auren nan sai ina ji na kamar wani sabon mutum ne na daban, ina jin kawai wani iri daban kawai.
Ko?
Wato tun da aka yi auren nan sai nake samun wani nutsuwa, farin ciki da kwanciyar hankali da walwala. Duk ba don kuma ba sai sanadiyyar wannan auren da kuma kulawa irin taki. Saboda haka dole in ce miki Allah ya miki albarka kuma na gode ƙwarai da gaske.
Ba ma sai ka yi godiya ba. Dole a matsayina na matarka in maka abin da ya dace.
Haka ne. To amma salamu alaikum. Okay, sir. Okay.
Me ya faru? Ya na ga yanayin kai sun
Wala ogana ne ya kira ni. Yana gaya min cewa lalle lalle ya kamata in koma aiki gobe.
Ban gane ba. Yau fa kwata-kwata kwanan mu uku da yin aure. Shi ogan naka bai sani ba ne?
Wallahi ya sani. Amma da yake daga bikin da aka yi shi yasa hutun sai ya zama gajere. Amma in baki manta ba dama na gaya miki cewa an man transfer zuwa Mina. Kuma lalle lalle gobe ya kamata a report. Ya haƙuri.
Yanzu kana nufin gobe za ka tafi ka bar ni kenan?
To, ya zan yi bayar da zan yi dole in tafi gobe. Amma ina so ki haƙuri ki kwantar da hankalinki. Insha Allah ina zuwa zan yi ƙoƙari in nemi gida sai zuwan ɗauke ki sai mu koma can gaba ɗaya.
Kullum ina son kasancewa tare da kai. Yanzu idan ba ka tunani ya zan ji.
Ki haƙuri ki kwantar da hankalinki na san ba da yawan ya ki. Alright. Ni wallahi ba na so ga kina wannan ɗaurewa. Gaba ɗaya na ga kina wannan ɗaurewa sai da hankali na ya tashi.
Ni dai wannan tafiyar ta kan so ba. Amma duk da na san dole ne da dole kamar yadda ya
In kana Allah ba a sare ba ta.
Gani nake idan ka tafi kamar za ka yi.
Tsakiyar wannan ta ya za a yi mutum ya manta da kai shi? Ka manta da ke tamkar manta da kai.
Ka tabbata.
Ke fata musamman ciki.
To shi kenan. Ga jakar ka.
Ki ɗan saki ran mana.
Shi ke. Allah ya kai mu lafiya ya kuma.
Amin, amin, amin.
Ke wace 'yar iska ce kike damun mutane a wannan lokacin tsakiyar dare ne?
Ashe dama kai fasiki ne? Baka da wani aiki sai fasikanci? Maciyin amana, baka da gaskiya? Baka da wani abu da zaka faɗa min. Idan kana son in fahimce ka, kawai ka dawo gida. Baka da abin da zaka faɗa min, kawai ka dawo gida.
Ban taɓa tunanin zai min haka ba. Ko a mafarkina ban taɓa kawowa zai min haka ba. Ka duba irin kyautatawar da nake mishi, amma ka ga da irin abin da ya saka min da shi.
Allah malam, taimako nake nema. Ka taimaka min kamar yadda Allah ma ya taimaka maka. Na zo garin nan ne ban san kowa ba kuma ba ni da kowa. Ka taimaka min don Allah.
Daga ina kike?
Ni daga garin Yawuji nake. Kwana 3 kenan ina ta tafiya har na tsinci kaina a nan. Ban san kowa ba, ba wanda ya san ni. 'Yan ta'adda ne sun addabi garinmu. 'Yan uwana, iyayena, mai gidana da yarana. Duka mun watsu, ban san inda suke ba. Don Allah ka taimaka min da wurin da zan zauna har iya lokacin da zan samu in ga 'yan uwana.
Akwai ɗan uwanki ne a nan gari?
Da suka zo kowa ya wase, ban san inda suke ba. Wani filan Allah ya sa na samu na gansu.
Wato yanzu kin san yanayin ƙasar tamu ce gaba ɗaya, kowa tsoron kowa ke yi. Ina tsoron kada in taimaka miki kuma ban san da wacce kika zo ba.
Allah bai ba zan zalunce ka ba. Maganar da na gaya maka gaskiya ne. Wallahi ba zan zalunce ka ba. Taimako nake nema.
Shikenan. Allah ya taimake mu baki ɗaya.
Na gode sosai bawan Allah. Na gode. Na gode.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shigo, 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 shigo.
Oh.
Shi yasa kenan da na kira ka kika ɗauki wayata saboda kana tare da wannan.
Matsala ta da ke sauri.
Ita kuma wannan wace ce? Daga ina take?
Ka ji ki da wani magana kuma Hafsa. Ai da kin tsaya kin saurare ni ki ji wace ce ita din ma tukuna. Ah, wannan baiwar Allah da kika gani. Na haɗu da ita ne na ganta a cikin wani matsanancin hali tana buƙatar taimako na gaggawa. Shi yasa na taimaka na ɗauko ta na kawo ta gidan nan domin ta zo ta zauna tare da mu kafin Allah ya sa ta samu gurin da za ta zauna.
Me yasa idan taimako take nema, me yasa ba za ta je masallaci ba ko ta tafi gidan marayu? Nan ne kaɗai gidan da za a taimaka mata?
Hafsa, me kawo kuma wannan magana? A ki haƙuri da Allah da Annabi, za ta zauna tare da mu a cikin gidan nan.
Ba zai yi ba. Zundume miyan irin wannan mace irin wannan mu zauna da ita? Ba zai yi ba.
Hafsa, na ga fa ina da iko da gidan nan, gidan nan nawa ne.
Idan kana da iko da gidan nan, ni ma ina da iko da gidan nan.
Kin ga babu inda za ta je. Tafi baiwar Allah, je ki aje kayanki.
Fita ki bar min gidana.
Ba fa za ta fita ba ce. Hafsa, ba ki da hankali ba? Saboda me za ki mare ta? Akan me za ki mare ta?
Saboda na mari wannan karo shine kamare ni?
Ba karo ba ce. Kada ki kuskura, kada ki ƙara.
Na kira ta karuwan, ba karuwan ba ce?
Ranki zai ɓaci. Ranki zai matuƙar ɓaci a gidan nan, na gaya miki.
Shikenan. Tun da ka mare ni saboda wannan, na bar ku tare. Na tafi.
Ke Hafsa! Hafsa! A baiwar Allah.
Na san kayan niyan taimako na ne, amma na yi nadaman biyo ka nan gidan, saboda sanadiyya na ka samu saɓani tsakaninka da matanka. Ka yi haƙuri ka yafe mu.
Umma. Umma, Usman ya cuce ni. Ya yaudare ni. Ya zalunce ni. Ki duba irin so da ƙaunar da na nuna mishi. Amma ki ga da abin da ya saka.
To ya za a yi? Na ce ki bar wa Allah, in Allah ya so ya Allah zai miki musaya ta alheri. Kin ji ko? Ki sa.
Hajiya, ki haƙuri ki daina kuka.
Allah na to ya zai yi? Ta mutu.
Ba sai na shiga ba, sauri nake. Na zo ne in maka murna domin samun shiga aikin ɗan sanda da kuma na ga komai ba sai ka je wani horo na musamman ba, don takaddunka sun yi mana bayani a kanka. Sai dai jaddada maka da zan yi abin da muke so ka tabbata a kai. To abu na farko dai ka sani gaskiya da riƙon amana, kamar yadda gaba ɗaya jami'an suka yi rantsuwa.
Yi haƙuri akan lokaci da na ɓata ban dawo gida ba. Amma na haka ne ba don komai ba illa ko wasu mutane da aka nema karɓi cin hanci da rashawa a hannunsu, aka nema tilasta musu, shine na tsaya an ga cewa hakan bai yiwu ba. Wannan shine dalilin da yasa na daɗe ban dawo da wuri ba.
Wannan furcin naka ya tabbatar min da cewa ka sa kafa ka tura abin da na ce maka bana ƙauna kamar.
Wato kina nema da ke maida mana hannun agogo baya kenan ko?
Za ka tabbatar min kenan kana ɗaya daga cikin mazajen da suke yaudaran matansu? Kamar ka manta alƙawarin da muka yi da kai kafin auren mu? Na cewar farin ciki na farin cikin ka ne kamar, haka kuma baƙin ciki na baƙin cikin ka ne. Sai gashi kai da kanka ke nema ka samun baƙin ciki kamar.
Baki fahimce ni ba.
Kamar to ga zaɓi. Ko ka dakatar da wannan aikin da kake yi, ko kuma ka sauƙaƙe min na koma gidanmu.
Jamila! Jamila!
Na'am Hajiya!
Kamar tana zaune da ka. Wanda kike yi ne?
Ga Hajiya.
A yau ba ki da niyyar fitowa ne?
Wallahi na warke kaɗai a falo.
Ko kwalliya ina zuwa? Ina.
Ya wanka kawai ne kwalliya ba inda za ni Hajiya.
Wani shin sai yaushe za ki kawo masa sirikin na shi ne zai zo ma kenan ko?
A'a, ba malam. Wallahi shi ma kamar yana ta maganan yana so ya zo ya gaida ki Hajiya to amma ya ɗan yi wata ƴar tafiya ne sai da in ya dawo.
Ah. To Allah ya da shi lafiya.
Ina da hotonsa. Bari in kai miki. Ki fara ganin sa.
To, ai lalle ka. Hoto? Kawo mu gani. Kuɗi ne ko bari? Ko wani iri ne? Kin ga haka ma gajere ne. To? Yi? A'a to.
Hajiya ga hoto.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya me ke faruwa?
Gongon. Da kin san illar da uniform yake yi mini idan na gani. Da ba za ki yadda ki nuna mana ba. In ban yi hankali ba idan na ga mutum mai uniform ko kuma na ga uniform bara ma na ɗan sanda sai ciwon hawan jini na ya kusa tashi. Amma sai canki in dai har shi ne mijin auren ki ɗan sanda ba na farin ciki kuma ba zan yi ba.
Allah ya huci zuciyarki Hajiya, kamar ba ɗan sanda ne ba. Kawai kayan abokinsa ya karɓa ya sanya don ya hoto. To amma Hajiya abin da yake ban mamaki, me ya aibu dan na auri ɗan sanda? Dan na auri mai sanya uniform laifi ne Hajiya?
Ni kike ga haka? Ni kike ga haka? Da kin san illar da uniform ya yi mini ba za ki isa ki daga idon ki ce za ki kalli uniform ba ko mai uniform ɗin. Shikenan ya yi kyau. Kai canki in dai har shi ne mijin aurenki ba zan taɓa amincewa da haka ba. Za ki tashi ki ban guri ko kuwa?
Dama Hajiya Jamila ce ta ɗaga hankalinta akan wai lalle sai na sake ta.
To, subhanallah.
Shine zo in same ki dama in gaya miki ko za ki mata magana.
Wani irin saki kuma? Me ke damun yarinyar nan ne?
To, ni dai ban sani ba. Tun daga lokacin da na samu aiki nan da muka daɗe ne ita mana addu'a Allah ya bani shi. To tun daga lokacin take ta matsa mun sai na sake ta.
Me ke damun yarinyar nan to bari? Don Allah Kamal ka ƙara yin haƙuri. Ka san har yanzu da ƙuruciya a cikin yarinyar nan.
In ka koma gidan ka ce mata ta zo, ina son ganin ta.
To Hajiya, na gode.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ba
Ka san ta yi yanzu da kuruciya tare da wannan. Ai, ka yi haƙuri da Allah kamar.
zan koma. Yawa.
Ka gaida gida. A'a. Me yake damun yarinya? Jamila, me yake damun ki ko kuma me ya same ki? Wani irin shaiduna ne suke yawo a kanki kike damun mijinki da sai ya sake ki? Wannan wani irin sakarcin banza ne ko hauka? Sakin aure Allah ya yarda da shi tabbas, amma sai fa ya zama dole, kuma baya so, saboda darajar da aure yake da shi. Muddin ka sake ka furta kalmar saki, al'arshi ma girgiza take yi. In ban da hauka, me yayi miki, me yayi tsanani haka har ta zaki ringa tutse mijinki sai ya sake ki? Me dalili?
Taɓa tunanin Hajiya za ki tuhumi zuciyata akan furta kalmar saki tsakanina da Kamal ba.
To, me dalili?
Hajiya, ba ni bace ba na son aikin da Kamal yake yi ba, ke ce. Saboda samun kwanciyar hankalin ki shi yasa na ce ya sake ni.
Ni kuma? To wani irin aiki ne?
Ba ne kamata na faɗa miki aikin da Kamal yake yi ba. Shi ya kamata ya faɗa miki da bakinsa.
To, in kin koma sai ki sanar da shi, ki ce ya zo ya yi mun bayani. Ya zo ya yi mun bayani da bakin nashi. Shi ke.
Kamal, me yasa ka sanar da mahaifiyata na ce ka sake ni, Kamal?
Ke kika faɗa, ni kuma kawai sai na gaya mata a matsayinta na mahaifiya ko?
Ni ya kamata na sanar da ita Kamal, ba kai ba. Ka yi gaggawan zuwa.
Ni kuma na sanar da ita ne ba don komai ba illa don a samu matsala.
Wannan ba maslaha ka saman mana ba. Domin ku ka tauna mikin da ba zai taɓa warkewa ba har abada.
Me kike nufi da haka?
Na fara kewar rabuwa da kai ne Kamal, sakamakon samun Hajiya da kai da wannan batun. Za mu iya kashewa mu binne ba tare da kowa ya sani ba. Sai gashi kana nema ka yanke tikitin rabuwata da kai kai tsaye.
Jamila.
Ba na son ƙara jin wata magana daga gare ka. Mahaifiyata na son ganin ka.
Hajiya, dama Jamila ce ta ce min wai kin ce lalle lalle yanzu kin san ki gani. Kuma dama na so in ƙara sanar da ke cewa har yanzu dai wallahi tana kan bakanta.
Dama ni ce na ce ta ce maka ka zo, ina son ganin ka saboda ka mun bayanin wai wani irin aiki ne ma tukunna ka samu har take irin wannan munanan furuci na sai an sake ta.
Aikin ɗan sanda ne amma mai farin kaya.
Ɗan sanda? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maza ka gaggauta fita daga cikin gidan nan. In ba haka ba?
Akwai wani aibu ne?
Eh, ƙwarai akwai wani aibu. Na ce ka gaggauta fita tun kafin a saka ni a kundin tarihi na duniya na kashe sirki na. Za ka fita ko kuwa? Bari ka gani in nuna maka.
Amma kuma me da ke ya kamata ki san da kai.
Tabbas kamar lokaci yayi da ya kamata ka san komai.
To Alhaji, ai har yanzu ni na gagara Fahimtar akan me kake magana.
Hajiya Salmat kenan. Hajiya, abin da nake son ki fahimta nan shine na gama duk iya tunani da nazari akan abin da nake son aiwatar wa iyayenki da shi. Abin nufi nan shine na gina musu gida domin na zo da su cikin nan birni su zauna kusa da mu.
To, kai, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Gaskiya Alhaji, na ji daɗi sosai. Allah ya saka maka da alkhairi. Wallahi ko a mafarki Alhaji ban taɓa tunanin haka daga gare ka ba. Na gode, Allah ya ƙara arziki.
Hajiya kenan. Ai wannan kamar yi wa kai ne. Ba komai. A wannan ba hujja ba ne. Sai dai abin da nake so da ke shine ki gane ita rayuwa babu rayuwar da ba ta buƙatar hutu ko ni'ima. Don haka abin da nake so da ke shine gobe ki kasance cikin shiri domin za mu wuce ƙauye mu je wajensu. Idan suka amince su biyo mu dawo birni shikenan. Amma idan ba su yarda ba sai mu gyara musu yadda suke zama. Sannan mu kuma sai mu dawo.
To na gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara buɗe.
Ba ku ba ku.
Amma za su ji daɗin abin nan sosai Alhaji.
Alhaji! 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 Jama'a! Alhaji! Jama'a! Ofisa! Ofisa! Mijina! Mijina ne! Mijina ne!
Babu matsala, babu matsala. Zauna a gefe, zauna a gefe. Ko ba wani taimako da za mu yi. Ba wani abin da za mu muku wannan. Ko wasa yadda na mamu zai zama.
Oga! Oga, ba police ne ko? Ko ba police ba ne? Ofisa! Ofisa, ɗan sanda ne dan uwanka! Ɗan sanda ne dan uwanka! Alhaji! Ba police ba ne, sun sa kayan sanda ne! Ba police ba ne! Waga! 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 Waga, ka zo! Ka zo ka taimaka! Ka taimaka! Ka taimaka, mijina! Mijina ne! Mijina! Mijina ne! A taimaka mu! A taimaka waga! A taimaka mu! A taimaka mu! Mijina ne! Mijina ne! Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Nan a cikin mota ranka ya ta kawai Allah.
To shikenan, ku fito, ku fito, ku fito.
A to ranka ya tsaya tsaya tsaya, baran duba abin da yake jikina to wannan baka ranka dai.
Sai ku dinga rena mana hankali, sai in bar ku mu zauna tare da ku a dajin nan.
Kai haƙuri ranka dai, kai haƙuri.
Ha?
Kai haƙuri ranka dai.
To, ni sauri ka je ka ɗauka mun kazan nan.
Kai dai, to bara ma mai kazan magana ne. Hajiya, kin ga wannan dan sandan kazan ka kai nuna yake so, ni kuma kin ga ba haƙƙi na ba ne, ballan na ɗauka na bai sai sa na ce zan zo na faɗa. Zan ba shi abin da yake a juna yake kazan yake so. Irin wayannan 'yan sanda sun san kansu. To shikenan.
Ga ta nan, ga ta nan na hangen ta wannan farar.
To ranka dai gashi, gashi ranka dai gashi.
Eh, yawwa. Aha, to ko kai fa kaga ni ma yau kaga matata za ta ɗan sha miya.
Yasa?
Yawwa.
Oga, ga zani yau dawa ya sha miya gaskiya.
Ai nama. A'a, ai ko je ka ajiye mana ita.
Gida za ta
Yawwa.
Amu wa alaikum salam. Barka da dawa mai gida. Barka. To, barka.
Yawwa, to gashi.
A'a. Yo, gidan namu sai ruwan kaji ake ta mana.
Kamar yaya kuma?
Kaga ga wasu can mahaifiyarmu ta kawo mu.
A saƙo ta yi?
Da kanta ta zo.
Da kanta? Allahu Akbar, ashe da rabon za mu gana.
Yi mana. Ga ta can tana sallah.
A to mu je in gaishe ta. A'a.
Bari in sanar da ita ka gani.
A mu je, mu je, mu je, mu je.
Ke ba za ki zo ki sallan ba?
Sanda zuwa hajiya.
Maryam, wannan shine mijinki? Shi kika aura? Dan sanda? Labarin da na zo gidan nan na sanar da ke na ce miki, wani ɗan sanda ya karɓi kaza guda ɗaya a cikin kajin da na taho miki da shi. To wannan shine ya karɓi kaza. Maryam, Allah wadare da aure irin naki. Allah wadare da aure irin naki. Na yi nadaman da kika bani ruwa a cikin gidan nan na sha. Na yi nadaman abincin da kika bani na ci a cikin gidan nan, Maryam. Mijinki ne ɗan sanda? Ɗan sandan ma mai karɓan cin hanci? Akwai 'yan sanda na gari da yawa, amma ban da mijinki. Maryam, ban ji daɗi ba wallahi. Ban ji daɗin zuwa na gidanki ba. Amma a matsayina na mahaifiyarki, dai ni na sha wahala na haife ki, Maryam. Ki shiga cikin gida ki tattaro ya naki ya naki. Mu bar masa gidansa. Domin na tabbatar yana ciyar da ke da haram, ya shayar da ke da haram, ya tufatar da ke da haram. Ki tattaro kayanki, mu bar masa gidansa. Wajen kin za ki samu tsira a wajen Allah subhanahu wata'ala ranar gobe alkiyama. Ba ki ji abin da na ce ba, Maryam? Allah wadaran hali irin naka. Ku ne masu ɓata sunan 'yan sanda na gari. A muku jam'u, a muku kuɗin goro ga baki ɗayanku. Ana so 'yan sanda su zama mutanen kirki, mutanen arziki, masu kare lafiyar mutane domin alkawarin da suka ɗauka lokacin da za su shige ta. Me riban ka in ka ci hanci ka karɓi rashuwa? Me riban ka? Na tsani wasu 'yan sandan a rayuwa.
Domin abin da na gani a kan idona ranar da aka kashe mijina. Ka gyara halinka, ka zama ɗan sanda na gari kamar wasu. Amma in dai haka ka sa a gaban ka shine aikin 'yan sanda kai. Yau gare ka ne, gobe ga ɗan uwanka. Ina jiran ki.
Wannan shine abin da ya faru.
Ikon Allah.
Ba shakka. Eh, dole ne ko ku san me ake ciki. Da me? Na ce ka sake ta tun muna mun biyu. In ba haka ba, to. Nayi ka sake ta kaki ko? Ke kuma kin makale. Ba za ki taɓa samun kwanciyar hankali ba. Hankali na ba zai taɓa kwanciya ba. Kuma ba za ki taɓa samun jin daɗi a wurina ba. Ko kaɗan. Ka sake ta na ce. Tun da wuri, in ba haka ba zan kwantara maka wannan.
Inna lillahi.
Ba za ka sake kan ba? Ba za ka.
Don Allah ki haƙuri. Ni da ni ne za ki kashe mijina, Hajiya, na yadda mutunki.
To, mu tafi. Mu je, wuce mu je. Idan har baka sake ta a nan ba, za ka sake ta a kotu. Wuce mu je. Wuce! Mu je, mu je, mu je. Mu je!
Ba yarda ko amincewar kowa nake buƙata ba. Babban burina shine in cika alkawarin da na ɗauka.
Burinka Alhaji kawai magana cika alkawari?
In dai ni na haifi Murjanatu, yau ƙarfe 11 zan ɗaura mata aure da Jamilu.
In dai ni na haifi Murjanatu za a ɗaura mata aure na yadda, amma wallahi ba da Jamilu ba, ko zan yi yawo tsirara.
Ga fili ga mai doki.
Zan kuma yi sukuwa ta hadda zamiya.
Allura da zare.
Wallahi da in zaman aure da Jamilu garan ƙara rayuwata a karuwanci.
Kada ki je ki aikata abin da Allah zai fushi da ke. Ya kamata ki sani cewa ya ba ita take zabawa kanta mijin da za ta zauna da shi.
Tun bullowar alfijir shi da ita suke ta masifa. To amma sun daɗe suna soyayya, ƙanwa da wa tana ta biyayya.
Idan Allah ya yi akwai rabuwa tsakanina da ke, za mu mallake junanmu komai daren daɗewa.
Ban ƙi ma a daren ranar da aka ɗaura aure na da kai Allah ya ɗauki raina.
Sun fi son a daina hamayya.
Tunan da yake gani a ƙarƙashin gwaggwamaki.
Wannan aure da za a ɗaura shi yau, a ɗauke ɗaurin auren nan ya dawo kan Halifa.
Ai bakin alƙalami ya riga ya bushe.
Na ƙauye ya sani bare alƙarya. Allura da zare.
Ko me kike so a wajena ki faɗa zan aiwatar, amma ban da wannan gobe.
To me yasa ake jayayya?
Da mahaifiyarka ni ko in tsine maka da kuma duniya ta zage ka, fa wanne ka fi so?
Kai yaya, wallahi ƙara ka ɗau duniya ta zage ka.
Mata miji uwa ana ta ƙiyayya.
Yau ne fa za a ɗaura aure na ƙarfe 11 na safe.
Shin me yasa abin yayo kamari sukul da baka bakanar ban haushi? Allura da zare.
Ko ya hau mun sai ya faɗo.
Shiryawa Imrana Ibrahim Dio, ɗaukar nauyi Jamilu Umar, labari Abubakar A. Abubakar.
Kowane ango yana alfahari da daren tarewarsa da matarsa. Amma ni ina mai baƙin ciki a daren tarewata da ke a yau. Ni Ibrahim Khalifa. A matsayina namijin da ya aure ki yau, kuma kika tare a ɗaki na yau, na sake ki a yau saki uku. Ba abin da za ki faɗa.
Tsara labari Ibrahim Bala, sannan kuma ya ba da umarni.
See me see trouble, oh, hey. See me see trouble, oh. Now who order the thing we put table, oh. Now everybody they see double, oh. Hey. Baby go go below. See the DJ they go go below. Now party we dey no big go be oh. Oh yeah, start to the wiggle and wobble, oh. Hey. Whether not don't be.
Ashe kai munafikin Allah ta'ala ne kai, baka jin kunya ne?
To yau na tabbatar da kai ungurmin dan bakin ciki ne kai kuma dan bakin gida.
Rashin ji.
Ɗan matan unguwan nan nake so ki bi yan kwanya mu ki dan tattara mun su, kin gane? Kar ki haɗa mun da kwailaye.
Ai mata ko nawa kake so yanzu zan zaga layin nan, layin su Aisha, layin can, duk sai na tattaro maka su. Yadda ake maganan ka a guje za su zo wallahi.
In dai kana son ka shiga rigima a rayuwa, to ka je ka kula kwaila.
Ina da ƴan mata kala-kala da za ƙaru.
Ai matsala ta bata wuce kuɗi ba, ka san ni. Saboda bana wasa ni da wanka, ina son wanka a rayuwata. In dai da abin da zan yi to ni ba ni da matsala.
To ai Jamsi, barin gaya miki, in dai magana kuɗi ce, kin zo gidansu, so nake sai na ɗan fitar da ke awai.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Uwa uwa ce, ita ce malamar farko, ita ke haskaka wa 'ya'yanta hasken rayuwa ko ta jefa su duhun dundum a cikin fim ɗin Rashin Ji.
Bai kamata a ce ke da ɗanki kaɗai a cikin irin wannan gida kuna zaune ba. Yaron nan taɓararsa sai ta yawa. Shi sa na ga yafi dacewa a ce an samu namiji mai hankali aƙili wanda zai kula da tarbiyyar yaron nan, ya kula da tarbiyyar kike kanki. Shi sa nake ganin ya dace cewar a yi min izini in ba da sadaki na sai in shiga daga ciki ko?
To bari ka ji in gaya maka, da in bi ka gara in bi iyayena, saboda in gama da duniya lafiya.
Ta a hankali ne, kar ka shaƙi.
Na shaƙe ma na san cewar ƙauna ce ta shaƙe.
Babu inda za ka tafi sai ka bani kuɗi na.
Ta shirya wa rayuwarsa da girgire, ta ɗura masa gamman wahala, gashi can akan keken ɓera.
Da ka gama fitar da kulli da ka je gun mahaifiyata kana santa, baba ta sa'ar auren ka ce.
Kai goyon mace ne kai, shi yasa baka da mutunci, baka da kunya.
Kai da aka yaye ka a hannun dan Daudu.
Ni shirin kamfanin Sunshine Movies.
Wannan bawan Allah shi yayi wa kanwa ta kaburi ga ta nan.
Ba ita ce ga.
To fa rayuwarsa barazana ce ga bil'adama.
Duk wanda ya taba ka taba shi.
Rayuwar tofi rashin albarka.
Bakin buɗa da kwana miji ko mace ko wallahi. A shirye fa nake da ka ganni nan.
Ni fa ko akan kuɗi ne fa ban da mutunci.
Kin janyo wa kanki gurin takadari wanda bana jin magana, ba a gaya min in ji sai duniya ta sanar da ni.
Wanda ya shirya shirin Musa Mai Sana'a, wanda ya ba da umarni Hamisu Yusuf Ayagi.
Kai, kana nema ka zama annoba a unguwa ko? Kana nema ka hargitsa muna murna mun rabu da wata matsalar. Kuna nema ku taso da wasu ƴan ƙananan matsaloli.
Ranka ya daɗe, ba martani zan muku ba, abin sai yi min yawa. Ga shan sholisho, ga talauci, ga makanta, ga kuturta, ranka ya daɗe. Abin ya yi min yawa.
Rashin Ji.
Na san me isa kike tsoro. Inda muka je da ke akwai 'yan sa ido na sa ido sana'ar banza.
Ashe ka gane.
Rashin Ji. Ku nemi naku, ku sha kallo.
Ai muna sane da tarihin ba tsohon kashi ya fara kawo ludo ƙasar nan tamu ba.
Turan kashi daɗe, wannan ai aiki na ne, kai ka iya wucewa, shi da za a bayar. Ba wata matsala. Wallahi ran kai daɗe, zan ɗauki ƙur'ani 60 so 60 sai na ba da shaida akan karan kai daɗe.
A idan ma da ƙur'anin za ka rantsa, ai akwai ƙur'ani a fada ta.
A fara sayan kayan ɗaki.
Wallahi son ka ya mamaye zuciyata.
Allah go zan kaɗe ya Allahu akbar. Wayo Allah, ya san ji nake kaman ko tsamin nan duro.
Kai idan za ka bi maganin baki da samu a wajen ka za ka karɓa ka ba mata magani ka kashe mata aure?
Menene laifi a ciki dan muna ba da maganin samu?
Kawata, aure nawa ya kashe?
Wa ni?
Yanzu wannan shirgegen katan shi za a rinka bari yana shiga gidajen amare da sunan bara.
A to shi kenan zan juye da mujiya.
Kamar ya?
A matsayin barawo kashi ba kwarto ba.
Duk irin shigantakar da kake a garin nan ina sanar da ita. Eh, na ji daga maka kafa ne.
Ye kuwa jama'a, mai garin garin nan ya gaishe ku. Ba da bayan gaisuwa ya ce a shaida muku abinsa nasa ne kuma abinku nasa ne. Ko daga nan aka tsaya na san kun gane kalar mai garin.
A bani dukiyar nan a hannuna.
Ga malamai masu buga ƙasa, ga bokaye.
Ni ina ganin ki shiru shiru sumi sumi, ashe tsumma ce ke makoshin cuta.
Sai galahanga. Galahanga. Sai abin karatu galahanga. Galahanga.
Galahanga. Da baya. Tashi! A jaru za su gaɗa ku tashi. Sannun ku da zuwa. Sannu.
Hangen Dala, mallakar kamfanin Amot Entertainment, tsakin kuka ko gobe da ranar ku.
Bayar da cin hanci ko karɓa ba shi da fa'ida, ba daidai ba ne.
Wa'azi ka zo kai mana kenan komi. Tashi, tashi. Wallahi sai in camke mai kai.
Dole ne in gode wa mai gari.
Yayi magana kuma ta koma taku tunda kun ƙwace sarauta.
Na mai gari.
Shafa ka ji. Tunda wai tunda baka san inda yake ba, shafa ka ji.
Sa rai a ci shi ke kawo jin yunwa. Mai gari da ya ido hudun sarkin fawa sai ya ɗauka miyarsa ta yi zaƙi. Ashe rai bai huta ba, wai karuwa ta ga ɗan masaka. Hangen Dala.
Hangen dala,
Shiga birni ba. Ki riƙe ni zan riƙe gulbi wa yake ko ina da na kira kin san take nake.
Ɗauko sabulun ka wanke ni in sake, tunda so kai nake wa shi ne gaskiyar zance. Mun zo gaban masoya za mu koyi soyayya, mu wasake idanunmu za mu hangi dala.
Turare.
Ga turare kamshi kamshi kamshinsa yana gun amare.
Lauya na iya ƙoƙarinsa don tsare haƙƙin marigayi Sahabi, amma wasu na son su tankwara shi.
Maimakon ya bar mu mu amfana.
Kiri-kiri ina ji ina gani arziki ya tunkaro ni, amma mutanen nan sun sa katangar ƙarfe sun garkame ni tsakanin nan.
Allah yana tare da mai gaskiya.
Al'amarin kuɗin nan fitina ce wacce za ta kawo mana rarrabuwar kai.
Mutum yanke jiki ya faɗi mutu, a kawo dukiyar za danka a hannunmu.
Aka sani ko ma ba ta hanyar halak ba ne ba.
To ba sai ka ba bori kai ya hau ba.
Shi wannan annobar ni tana cikin gidana.
Annoba? Wace ce annoba?
Ana kuɓutar da ke daga cikin halaka, ke kuma kina cusa kanki.
Saboda ya hana ku cin wuta balbal.
Mu tare ta cika mana ciki. Tab!
Amma ka san dai cewa ai babu wanda zai sani, shi yasa ka ko.
Aradi in na samu wallahi ci zan yi.
Tambayoyi ne guda 15 ake so a amsa, wanda ko kai mai kallo ka amsa kai da talauci. Haihata haihata. Hangen Dala.
Bahago.
Arama.
Yaya sunan mahaifin Sahabi?
Sunansa Yakubu.
Yaya. Mahaifiyarsa fa?
Sunanta Asiya.
Menene sana'ar mahaifin Sahabi?
Baduku ne.
Mahaifiyarsa tana ina yanzu?
Tana kabari, Allah ji karbu. Asiya tana cikin tana kabari.
Ina mahaifiyarka?
Allah mata rasu. Yaya sunan ƙauyen? Ko dai a kira wani.
To munafiki ne kai. Kuma ta ce ne wannan ko ka ci ko a ci ka.
Wallahi ranka da iya kuɗin mu kenan.
Ƙarya kake baka sani.
Hangen Dala. Labari Abubakar Bashir Mai Shadda tare da Sheikh Isa Alolo.
Kana da marainan nan tauri malam zan yi wasan mu.
An zo wajen.
Tsara labari Maji El Haji Hotoro. Shiryawa Abubakar Bashir Mai Shadda.
Ni in tona kai na asiri, in tona maka asiri wani abu ne?
Mataimakin mai bada umarni Ahmad Amaryawa. Ɗaukar nauyi Hajiya Aisha Tijjani. Bada umarni Sheikh Isa Alolo.
To wallahi ba wanda ya isa ya samu ko ya hana mu akan wallahi sarki ya hana dawa tsayuwa.
Hangen Dala.
Yanzu nasu rashin mutuncin nan kai ya kai ga mahaifinka.
Kawu, kada idanunka su rufe ka ga aibin abin da na aikata. Na ɗaukar wa aiki na alƙawari ba zan yi cin amana ba.
Yaro, mun ga duniya ma wannan abin da kai ba abin da zai daɗe ka sai baƙin jini a idan jama'a.
Kana da ƙwazo ya sa na baka farauta kamo Imran tare da yaransa a raye ko a mace.
Ɗan baiwa, ɗan baiwa, kere na yawo, zabo na yawo, wataran dole a let's go.
‘Ya'yanmu suna da albarka, su ma suna da fikira, hazaƙa da fasaha. Shi ya sa ma muka yi musu zargagungun muka cure su guri ɗaya domin su baje irin baiwar da Allah ya ba su. Kana su shakatar da ku cikin fim ɗin Ɗan Baiwa.
‘Ya'ya amana ce wadda Allah ya bamu, mu kula da tarbiyyarsu, mu kula da lafiyarsu. Kar mu mai da ‘ya'yanmu kamar dabbobi, manufa ta jari.